إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايعك يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yammaci na Litinin 10 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya zo daidai da 10 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Jiya mun kwana ƙarshen aya ta 50 cikin suratul Dukhan, wanda za mu tashi kan aya ta 51 insha Allah ta'ala. Kafin nan akwai 'yan tambayoyi da suka rage mana jiya, muka basu sai zuwa yau. Tambaya ta farko, bayan ya yi sallama yana tambaya akan yin wuturi tare da liman. Mutumin da ya zo masallaci ya bi tarawihi tare da liman, aka yi wuturi da shi, sannan sashe ya koma gida da niyyar kuma ya ci gaba da nafilfili. A tambayar sai ce an ce mishi mutum zai iya ƙara raka'a ɗaya bayan liman ya sallame, sai ya zama da wannan ɗayan da ya ƙara ta cike mishi wancan wutarin, sannan ya je gida ci gaba na filfilin, sai kuma ya sake yin wuturi. Shin hakan daidai ne ko ba daidai ba? To magana mafi rinjaye ko mafi inganci, hakan ba daidai ba ne. Da in kai haka za a ce ka yi wuturi uku kenan, maimakon wuturi biyu ma da aka hana, yanzu kuma mutum ya yi wuturi uku. Haka zai bi liman a yi wuturi da shi, yanzu a cikin abin da zai ƙara yi an jima babu wuturi. Duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ij'alu akhir salatikum bil laili witran, sallar da za ku yi da daddare to ku sa wuturi ta zama ita ce ƙarshe. Ka tashi kai kaɗai za ka yi sallah, to wuturin ka ya zama shine ƙarshe. Amma ka bi liman yanzu na tarawihi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka bi shi aka sallame duka sallolin tare da kai, kana da ladan ƙiyamun lailin gaba ɗaya. Idan daren zai fara, za a fara lissafa dare kila da ƙarfe 7 ne har zuwa ƙarfe 5 misali, to yanzu duk wannan awannin alada ake baka. Kamar yadda na faɗa a kwanaki, shine ba laifi ba ne don ka yi wuturinka, ka tashi da daddare za ka yi nafila, ka ci gaba da nafilfilin ka raka'a biyu, amma babu wuturi. In ba za ka yi nafilan na sallah ba, akwai a karatun Alkur'ani, akwai salatin Annabi, akwai istighfari, akwai zikiri, akwai ayyukan ibada da za ka yi ta yi wanda za ka kwashe awannin da ka tashi cikin dare kana raya su. Allah ta'ala ya taimake mu ya sa mu dace. Sai tambaya ta gaba, wannan ya shafi auratayya ne. Yake cewa mace ce idan suka samu saɓani da mijinta, aka samu rashin jituwa, sai ta ɗauki kayanta, ta tattara kayanta na sanyawa, sai ta tafi gidansu. To da abin ya dame shi, sai ran nan ya ce mata, duk ran da muka sake saɓani da ke, kika ɗauki kayan ki kika tafi gida, to na sake ki. Sai ce to ba ta saɓanin bai faru ba, shin wannan saki ya tabbata kenan ko bai tabbata ba? Shine abin da malamai suke kira saki mu'allaq, ma'ana sakin da aka sa mishi sharaɗi da ƙa'ida. Idan sharaɗin ya cika, saki ya tabbata. In sharaɗin bai cika, babu sakin ana. Da haka wannan kalmar cewa ya sake ta ba saki ba ne, sai in ta fita.
Da irin wannan sigar. Amma da za ta fita daga gida ba da irin waccan manufar ba, to har yanzu dai wancan hukuncin bai haukanta ba. Allah ta'ala ya taimake mu ya sa mu dace. Sai tambaya ta ƙarshe da za mu amsa, bayan ya yi sallama shi ma ya kawo neman ƙarin bayani yake akan wata gaba na wata aya da ke cikin suratul ma'ida, wanda Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, wanda yake cewa hurrimat alaikumul maitatu wad damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla bihi li ghairillah wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu wa ma akala as-sab'u. To shi abin da ya rubuto kenan iyakan wannan gabar da Allah yana son ƙarin bayani, tunda Allah ta'ala ya yi magana akan cewa an haramta mana cin mushi, an haramta mana cin jini wanda yake biyo bayan yanka. Sannan sai aka lissafo da kuma abin da aka yanka shi ba da sunan Allah ba, sai aka lissafo waɗannan ababe guda biyar: almunkhaniqatu, almawquzatu, almutaraddiyatu, annadihatu wa ma akala sab'u. Sai aka ce illa ma zakkaitu. Ita kalmar almunkhaniqa ita ce dabbar da wani abu ya shaƙe ta, ko igiya ko hannu ko dai wani abu da zai iya shaƙewa ta shiga wani yanayin da za ta mutu, ita ake kira almunkhaniqa. Almaquza ita ce abin da dabbar da aka bige ta, ko bigewa da mota ko bigewa da sanda ko da wani abu dai a sa wani abu a bigi dabba. Almutaraddiya ita ce dabbar da ta faɗo daga wuri mai tudu, ila kan dutse ko wani abu, ta faɗo ƙasa ta ji rauni. Wannan tsiha ita ce dabbar da wata dabba mai ƙaho ta sauke ta, sai zamana inda aka sauke ta nan zai wuya a ce wannan dabba ta iya ci gaba da rayuwa. Sannan wa ma akala sab'u, irin dabbar da wata dabba za ta ci ɓarayin jikinta, kamar zaki, kamar damusa, a ce ya kama barewa ya yage mata kafar gaba ko ya cinye kafar gaban ma, ya zama ko ya farka mata ciki. To shin wannan za a ci ko ba za a ci ba? Sai Allah ce illa ma zakkaitum, sai abin da kuka yanka. To wajen cewa sai abin da kuka yanka shine malamai suka da ra'ayi guda biyu. Ra'ayi na farko sun ɗauki illa ɗin na istithna'i ne muttasili. Abinda malamai suke nufi da istithna'i muttasili shine an yi togaciya ne a cikin abin, ma'ana da dabbar da aka shaƙe, da wadda aka bige, da wadda ta faɗo daga sama, da wadda aka sauka, da wadda wata dabba ta fara cin jikinta, in dai kun same su da rayuwa kuka yanka, suka ce to illa ma zakaitun yana nufin sai abin da kuka tadda su da ransu kuka yanka su, amma da kafin a zo sun mutu to ba za a ci ba. Ra'ayi na biyu suka ce wannan togaciya da aka yi istithna'i ne munqati'i, ma'ana baya cikin magana. Dabbar da aka soke ta, da wadda ta faɗo, da wadda aka bige ta, da wadda aka shaƙe ta, wannan ba za a ci ba, illa ma zakaitu, sai dabbar da kuka je ku yanka ta da kanku da hannunku. Wannan shine bayanan da malamai suka yi akai. Duk da a tambayar tashi ya zama ƙarin bayani yake so, kuma yana ganin kamar an yi ƙarin bayani. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu ya sa mu dace. Na'am, malam sai mu ci gaba ko? Innal muttaqina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين. كذلك وزوجناهم بحور عين.
Allah ta'ala ya ce innal muttaqina fi maqamin amin.
Bayan Allah ya ambaci wuta da 'yan wutan da irin nau'in azabar da ake wa 'yan wuta, to sai kuma Allah ya ambaci aljanna da 'yan aljanna da irin ni'ima da daɗi da 'yan aljanna za su sha insha Allah ta'ala muna ciki. Sai Allah ya ce innal muttaqina, lallai masu takawa, masu tsoron Allah, masu kiyaye dokokin Allah, fi maqamin amin, suna wani wurin zama na aminci, wani wuri amintacce. Wani wuri ne? Sai Allah ya fassara shi fi jannatin wa uyun, a cikin aljanna. Jannat yana nuna maka ba ƙwara ɗaya ba ce, gidajen suna da yawa, unguwanni ne daban-daban, garuruwa ne mabambanta, kuma kowace aljanna da irin nau'in ni'imar da ke cikinta, sannan da kuma irin jama'ar da za su zauna a ciki. Sannan Allah ya ce wa uyun, da kuma marmaro, idanun ruwa inda ruwa ke bubbugowa daga ƙasa, yana zagayawa, yana yawo a cikin tsakanin gidajen mutane. Saboda yana duk inda aka ce akwai ruwa a wurin, to za ga wurin yana da ban sha'awa. Ko dan shaƙatawa za ga mutane sukan je inda ruwa yake suna kallo. Da wannan gashi a tsakanin gidajensu, kuma ruwan ba daga nesa ba ne, bubbugowa yake daga cikin aljanna. Allah ya ce yalbasuna min sundusin wa istabarak, tufafin da za su sanya a aljanna, Allah ce sundus ne da istabarak. Sundus shine alhariri wanda yake siriri, ba mai kauri ba. Istabarak shine alhariri mai kauri. Ma'ana a nau'in kayan aljanna, ‘yan aljanna za su tufa, Allah zai tufatar da su ne alhariri kala biyu. Akwai mai shara-shara, irin wanda ke da daɗin sawa lokacin zafi. Akwai mai kauri, irin wanda ke da daɗin sanyawa lokacin sanyi. Ko a tufafin mu a nan duniya ai haka ne ko? Akwai suturan da za ka ga ba ka son sanya ta sai lokacin zafi saboda rashin nauyinta. Akwai suturar da za ka ga ba ka son sanya ta sai lokacin zafi, a sai lokacin sanyi saboda yanayin kaurinta, za ta riƙe sanyi. Allah ce to ɗan aljanna Allah zai sanya musu tufafinsu na alhariri ne. Alhariri kuma kowa dai ya san in a nan duniya ne ake sa, wato wani sai dai ya mutu tsirara. Ba haka ba ne? A nan duniya a ce in dai har sai ka samu alhariri sannan ka sanya a jikinka, to da yawa za su mutu ne tsirara. Saboda kuɗin da zai maka suturar da za ka sanya riga da wando, to in ka ji sai ka to gwanda dai ka haƙura ko ganye ne ka dinga yafawa har a ƙarasa. In ka bi Allah ta iya ka je aljanna sai ka samu. To Allah ya siffanta mana tufafin 'yan aljanna na alhariri ne. Sannan kuma mutaqabilin, a aljanna ba a zama wani bayan wani, ba a wannan wai har wani ya ga ƙiyarka, a'a, ana fesin ɗin juna ne, kalle nan kalle ka. Ababen zaman malamai suka ce zagayawa yawo suke, ba wai kawai yadda aka zauna, a'a, duk inda kake kallon mutane suna kewaye da junansu ne, wannan na fesin ɗin wannan, wancan na fesin ɗin wannan. Zama mai daɗi kenan, kowa na kallon kowa, ba mai cewa ka ɗan kare mu ko ka ɗan rage hularka ta yi tsawo ɗan sauke ta ƙasa ba na gani, a'a, ba wannan, duk wannan bai kawo ba, kowa na kallon kowa. Allah ya ce kazalik, wannan bayanin da muka yi da lissafin nan da aka kawo mana na aljanna da sakamakon da aka yi wa 'yan aljanna, Allah ya ce wazawwajnahum bi hurin ain, sa'annan kuma muka aurar musu da matayen aljanna. Daga cikin ni'imar aljanna Allah ya ce akwai matan da Allah ya halicce su aljanna, su kawai 'yan aljanna ne, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ɗayarsu za ta tofar da yawunta ya faɗo duniya, to duk ruwan duniya sai ya koma ruwa ne mai zaƙi, babu zartsi a cikin shi, ba maganan zartsi a cikin shi, duk ruwan duniya sai ya koma ya zama ruwan daɗi. Ya wufa kawai na bakin ƙwaya ɗaya ya faɗo cikin duniya. To kuma Allah ya halicce su da yawa saboda me? Saboda bayinsa su bi Allah su je su samu wannan sakamakon, su ƙi bin Allah su yi asarar wannan sakamakon. Allah ta'ala ka tsare mu. Malamai suka ce an kira su da hur saboda hasken jikinsu.
Da kyawunsu. An kira su da ain saboda yanayin hasken farin idansu da kuma baƙin baƙin idansu. Ido ai yana ɗauke da abu guda biyu ne, akwai inda yake fari, akwai inda yake baƙi. To inda yake farin ya buɗe sosai, shi ne ake kiran in guda ɗaya sai a ce aina, ma'ana mai kwalakwalan idanu. Ba wa idan ne ƙwayar idan ba ne ke da girma, a fatan da take rufe idan ne take da faɗi, shi sa ake ganin idan ya fito. Amma da za a cire idan wancan a cire wani gida, za ga duk girmansa ɗaya. Sai da yanda wannan Allah ya halicci fatan idan nashi ne take rufewa sosai, wata ko ba ta rufewa da yawa. Da haka wannan ƙwayan idan yana da fari fari iyakan fari, sannan baƙin shi ma baƙi ne wulik. Allah yana ƙara nuna maka kyawunsu. Wani zai ce to ana a magana matan aljanna, ana magana ni'imar aljanna, kuma za a shigo da maganar mata? Saboda kowa ya san mu'amala da mace a duniya sai da haƙuri. Kamar haka ne ko? Ba yanda za a yi ka ce ka same ta daidai. To a nan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mu mana ishara, ai jarrabawar rayuwa kenan dama a duniya, a haɗa ka da wanda an san ba za ku taɓa zama 100% ba, sai aka ce ka haƙura dai ku zauna. A ya jarraba ka ne. Annabi ya ce la yafruk mu'minun mu'mina, ba yanda za a yi mumini a ce ya kyamaci mumina. Idan tana da wasu ɗabi'u marasa kyawu, Annabi ya ce zai ga kuma akwai wasu ɗabi'unta masu kyawu wanda sai an yi bincike kan sannan a samo su. To irin wannan tunani da irin yanayin siga da siffar da matan suke, sai wani ya ga kamar ni'imar ma ba da kai ba in an haɗa cewa har da su a cikin aljanna. To su waɗancan daban ne, siffar su ba irin waɗannan ba ne. Babu wani abu da za su taɓa faɗa wanda zai ɓata wa mijinsu rai, saboda a cikin aljanna babu ɓacin rai. Duk abin da za a tada a aljanna abu ne na faranta rai. To za ka sigar da Allah ya yi su da ma'anan da suke da shi suna da irin wata ma'ana ne daban da irin matan da ke cikin duniya. Shi sa aka sanya su daga cikin ni'imar aljanna. Allah ta'ala ka ba mu aljanna. Sai Allah ya ce yad'una fiha.
يدعون فيها بكل فاكهة آمنين لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم. فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم. فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون. فارتقب إنهم مرتقبون.
Allah ta'ala ya ce yad'una fiha, ‘yan aljanna a cikin aljanna suna kira, suna nema a kawo musu likulli fakihati, duk wani abin marmari za su buƙata, Allah ta'ala ya ce za a ba su. Duk abin da sunan shi da zuciya tana marmarin shi, Allah ya ce to za a ba su a cikin aljanna. Sa'annan kuma amini, a lokacin da ake ba su nan ba su da wani fahargowa, ba za a yi musu iyaka ba, suna da aminci. Ko ba sa tunanin wannan lokacin ba lokacin samun wannan abun ba ne, a'a, suna da wannan amincin a duk lokacin da suke bukatan abu za su same shi. A yanzu a nan akwai abin da kana neman shi, kila har a sha ruwa ba a samu maka shi ba saboda wahala. Ya yi karanci a unguwa ko a gari, kila sai a yi doguwar tafiya sannan a samu maka shi. Amma da lokacin shi zai zo, kila har a ƙofar gidanka ma za ka ga ana kawo shi, neman wanda zai saya ake yi. To wanda ke cikin aljanna, Allah ya ba shi siffa ta aminci, zai samu amana, aminci.
Cewa duk abin da yake so Allah ya ce za a bashi, kuma akwai shi a wannan lokaci. Allah ka ba mu aljanna. Sannan daga cikin amana na biyu shine wannan gidan da suka fara ɗanɗana daɗin shi, to su kwantar da hankalinsu, ba za su fita daga ciki ba. Duk lokacin da mutum ya fara jin daɗin wuri, to a lokacin ne kuma yake jin tsoron rabuwa da wannan wurin. In ya tuna zai rabu da wannan wurin, sai ka ji ya fara tunanin wace hanya zai bi, ko a je a ɗan amendment ɗin dokar ne, a ɗan ƙara mashi shekaru kawai, ya zama da ba sai an abin nan ba ko. Shi duk abin da kaga yake kawo wannan daɗin wurin ne, da haka ba a so a rabu da shi. Da bai da daɗi, sauri za a yi ma a ce kai da Allah wani ya zo ya ƙarasa, ba dole sai na kai ƙarshe ba. To ɗan aljanna Allah yana ba shi tabbaci cewa yana da aminci, yana da amana a wannan wurin, ba zai rabu da wannan gidan ba. Allah ka samu a ciki. Allah ce la yazuquna fiha al-mauta, a aljanna ba za su mutu ba. Dan aljanna babu mutuwa. Allah ce ba za su ɗanɗani mutuwa ba illa al-mautatal ula, sai mutuwar farko wacce suka riga suka yi ta, sai mutuwa ta farko wacce suka riga suka yi ta. Irin haka ne sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya faɗa bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da aka dinga cewa Annabi bai rasu ba, Annabi bai rasu ba, da ya zo ya duba ya gani ya rasu, ya ce lalle mutuwar da Allah ya riga ya kaddara maka ka riga ka ɗanɗane ta, ba wata mutuwa za ka sake yi ba. Mutuwa ta farko ka yi ta, an riga an gama yanzu. Da haka duk wanda ya mutu to ya riga ya gama nashi mutuwa, babu sauran kuma wata mutuwa akan shi. Yanzu in an taso da shi rayuwa ce ta har abada, in ma a cikin daɗi irin wannan da ake faɗa, in ma a cikin wahala irin wanda aka gaya mana a baya. Ɗayan biyu kenan, gidajen kenan ƙwaya biyu, in ma aljanna in ma wuta, babu gida na uku. Gida ne ƙwaya biyu Allah ya tattare su, gidan wuta, gidan aljanna. Kuma rayuwa ce ta har abada, ba yanda za a yi mutum ya ce wai wata rana ya fita daga ciki ya huta, ko kuma shikenan shi ya mutu ya huta. A'a, la yazuquna fiha al-mauta, Allah ce ba za su ɗanɗani mutuwa a cikin aljannan nan ba, illa al-mautata al-ula, sai mutuwan nan ta farko da suka yi. Wa waqahum azabal jahim, Allah ce kuma ya tsare su daga azaba ta wuta, azabar wutar jahim. Shigar da su aljanna da tsare su daga azabar wuta, fadlan min rabbika, wannan falala ce daga Allah, kyauta ce. Wa zalika huwa al-fawz al-azim, kuma shine babban rabo. Mutum ya tsira daga wuta ya shiga aljanna ya gama samun babban rabo. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hadisi sahabbansa a wani hadisi ya ce saddidu wa qaribu wa abshiru wa'lamu annahu lan yadkhula ahadakum aljannata amaluhu. Wa'lamu kusani annahu lan yadkhula ahadakum aljannata amaluhu. Annabi ya ce saddidu, ku dinga yin abin da yake shine daidai, duk inda yake daidai ku tsaya a nan. Wa qaribu, ku dinga zama kusa da abin da yake shine gaskiya. Wa abshiru, kuma ku dinga sa wa mutane jin daɗi a ransu, ku dinga musu albishir. Irin waɗannan jawabai na aljanna, ai kaga kowa sai sare zai samu aljanna nan. Amma kullum ana nuna wa babu mai iya shiga aljanna ma a cikin mutanen zamanin nan in ba zamanin sahabbai ba, sai ga wani ma sai to shi daga nan sai ya daina ma ibada, tunda an riga an kashe mashi gwiwa. Amma wa abshiru, ku dinga mutane bishara, suna laifi ba su makar ba su tuba su dawo wa Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan ayyukansu da suka raina su inganta niyyarsu akan wannan aikin, ba girman aikin Allah yake kallo ba. Sai ce wa alamu, ku sani annahu lan yadkhula ahadakum aljannata amaluhu, cikin ku babu wanda aikin shi zai shigar da shi aljanna. Qalu wala anta ya rasulullah, sai suka ce har da kai mai yawan ibadan nan? Qala wala ana, annabi ya ce har da ni din, illa an yataghammadani Allah bi rahmatin minhu wa fadlin, in ba Allah ne ya lulluɓe ni da rahama da falala daga gare shi ba. In ba rahamar Allah ce ta lulluɓe ni ba da falalarsa, to aiki na ba zai ban aljanna ba. To shine a nan Allah ta'ala ya ce fadlan min rabbik. Wannan aljanna da aka shigar da su, aka yi musu wannan 19 ta arziki ji Bahaushe.
Haka yake cewa ko 19 ta arziki, ma'ana in an kai yin kyautata wa mutum ƙarshe sai a ce 19. Da inda yana da abin da ya wuce wannan haka zai faɗa. Da za ka zo ka ce ai wane ya zo na yi mishi 30 na arziki, za a ce baka kai ba, saboda bai kai 19 ba. Kai a lissafin kana kamar 30 ya fi, a shi kuma Bahaushe yana ga ya kai ƙololuwan shi ne tsaye a 19. Saboda ka duk kyautatawa da za a yi maka ta kai ƙololuwa sai a ce an mutum 19 ta arziki, ko ba haka ba ne? To Allah ta'ala ya ce duk waɗannan bayanai da aka yi mana wannan falala ce daga Allah. Allah ta'ala ka yi mana falalarka, Allah ka shigar da mu cikin rahamarka, Allah ka tausaya mana. Allah ta'ala ba dan aikinmu ba, ba dan ingancin aikinmu ba, ba dan ƙoƙarinmu ba, ya Allah dan rahamarka ka shigar da mu cikin rahamarka, dan tausayinka da falalarka Allah ka samu a cikin aljannarka. Abu ne mai sauƙi wallahi. Allah ce dukkan kuna yan cikin masallacin nan da yan waje ma da suke saurara duk a rubuta sunansu a tafi da su aljanna. Ba ga da duk inda za a ce ai haka din, ai ba wani magana cewa ai tenuwa na bata kare ba ko kuma ban ga project ɗina ba, ai ko duk wannan a ƙarasa maka tunda ai ka samu babban project. In dai har ka samu wannan tabbacin a yanzu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya wa sahabbansa, an tafi yaƙin Uhud, sai ɗaya yake ce ya Rasulullah, yanzu da kashe ni za a yi a wannan filin ina ne makomata? Annabi ya ce aljanna. Ce aljanna? Aljanna fa ka ce? Annabi ce ƙwarai aljanna. Aka ce dabino yake ci a hannun, sai ga in ya ce sai ya gama cinye waɗannan dabinan to zai bata wa kanshi lokaci a duniya, sai ya zubar da su, ya shiga yaƙi, aka kashe shi kuma ya wuce aljanna. Bai tunanin a to ai bai sallama da madam ba, bai gaya mata ga yadda ya kamata a yi da sauran dukiyar shi ba, a duk a haɗu a can. In ka ji ana wani maganan wani abu nan, wallahi inda za a je din ne ba a yarda da inda za a je ba, ko ba a da tabbacin me za a tadda a wurin, to shi yasa ana tsayawa sai an gyara. Allah ce wa ma yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Lokacin da abin mutuwa za ta zo ko bala'in zai taho, Allah ce ko wasiya ba za su iya yi ba, ba kuma za a ba su dama su koma gida su gyara abin da suke so su gyara ba kafin su tafi. Allah ta'ala ya samu dace. Fa inna ma yassarnahu bi lisanik. Allah ta shi wannan alqur'anin mun sauƙaƙa shi ne da harshenka. Kai balarabe ne, mutanen da ka fito a cikin su larabawa ne, sai muka kawo alqur'anin da larabci. Me hikima? La'allahum yatadhakkarun, domin su wa'azu, domin su ɗauki izina. Inda ba da larabci ake karanta musu alqur'anin ba, ba za su gane saƙon ba. Amma da larabci ne, yaran su ne, nan suka taso kaka da kakanni, ba abin da zai zo bako a cikin aurensu. Ana magana suna ganewa, ana magana wa suna gane. Shi sa Allah ta'ala da yake cewa wa idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Lokacin da aka zo ana ce musu la ilaha illa Allah, kawai sai suka fara girman kai. A cikin wannan magana mai na girman kai, amma saboda larabawa ne sun san abin da ake nufi, ma'ana dukkan su Hubal, su Lata, su Manata, su Uzza da wa'annan gumakan duka, wai ku tattara ku ajiye su, ku tsaya wa Allah ɗaya. Shi sa Allah ce yastakbiru wa qalu a inna latariku alihatina li sha'ir majnun. Sai yanzu saboda wani mawaki, saboda wani mahaukaci, sai mu kyala ababen bautar mu. Su har san gano inda sakamakon yake. Zaka sanin larabci yakan taimaka wa mutum ya wa'azu. Saboda lokacin sau da yawa za ko sallah mutum yake yi, wasu ayoyin ne zo ka sai ya ji zuciyar shi tana fara bugawa, sai ka ji kuka na zuwa mishi, don ya san me yake yi. To amma baka san komai ba, kawai dai ana karatun, in ka ji murya ta yi daɗi ka yi kuka. Yanzu kukan naka na daɗin muryan ne mai sallar ne, ba wai me ake cewa ba, baka san me ake cewa ba da na maka har ya sanya kuka. A daɗin muryar mai karatun ne kawai saka fashe da kuka. Daga Allah ya sauƙaƙa Alƙur'ani da harshe na larabci domin larabawan da duniya gaba ɗaya su wa'aztu da abin da alƙur'anin ya zo da shi. Allah ya ce fartaqib innahum murtaqibun, ka jira, dan su ma suna da suna jira, ma'ana jira suke su ga halaka ta auka maka, Jiran mutuwarka suke yi, to kai ma jira lokacin da wahala za ta auka musu, jira lokacin mutuwarsu. An zama jiran jira kenan. Tunda dai ba za su yadda ba, ba za su imani ba, Allah ya ce to ka ƙyale su, ka jira ka ga lokacin da Allah zai halakar da su, domin su ma nan sun tsaya ne suna jira su ga wai lokacin da halakar za ta auka maka. Allah ta'ala ya taimake mu ya sa mu dace. Sura ta kare, za mu shiga suratul Jafiya. Suratul Jafiya ita ma sura ce Makkiya, tana da ayoyi 37. Abinda take karantarwa mafi girma shine nuna wa duniya ƙarfin iko na Allah na tasarrufi da gudanar da komai, wanda hakan yakan wajabta wa duk mai hankali mai tunani ya kyala komai ya zo ya bauta wa Allah. Domin duk wanda ya fahimci mai suratul Jafiya take karantarwa bai iya bauta wa Allah ba, to asalatan daman ba shi da rabo a wurin Allah. Domin iyakan bayani da za ta fito maka da abin a fili, surar ta ɗauko maka shi tun daga farkonta. Sai dai in Allah bai rubuta mutum a cikin masu rabauta ba, to shikenan sai a ta karantawa a ta wucewa, amma bai da rabo a ciki. Allah ta'ala ya taimake mu ya sa mu dace. Sai Allah ya ce ne
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamim. Tanzilul kitabi min Allahil Azizil Hakim. Inna fis samawati wal ardi laayatin lil mu'minin. Wa fi khalqikum wa ma yabuthu min dabbatin ayatun liqaumin yuqinun. Wa ikhtilafil layli wan nahari wa ma anzala Allahu minas samaa'i min rizqin fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha wa tasrifir riyahi ayatun liqaumin ya'qilun.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ya buɗe suran da waɗannan harufa guda biyu, Hamim, wanda shi kaɗai ya san haƙiƙanin abin da yake nufi da waɗannan harufa. Tanzilul kitabi, wannan littafi ne saukakke, saukakken littafi ne min Allahi, daga Allah. Alƙur'ani Allah ya ce littafi ne da aka saukar da shi daga wurin Allah Al-Azizul Hakim, Allah da yake mabuwaye, ya gagari komai, ya gagari kowa, Al-Hakim, wanda ke da hikima, wanda ke ajiye abu a inda ya dace da shi. Don haka wannan buɗe ayar da wannan ko surar da wannan bayanin yana ƙara kira ne kawai ka zo shi alƙur'anin nan ya kamata ka zauna ka yi mishi karatun tana zuba, ka tsaya ka dube shi da kyau, kai nazarinsa. In ba za ka iya ɗauka duka wa ɗauko kaɗan daga kaɗan kaɗan, ko da ayoyi ayoyi ne, ko da ƙananan surori ne, kana zauna kana nazari. Misali sai ka ɗauki ƙul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. An gaya maka fassaranta cewa Allah shine ƙwara ɗaya makaɗaici. Allahu samad, Allah shine wanda yake biyan buƙatun dukkan halittarsa. Duk wata halitta buƙatar ta tana kaiwa ne zuwa ga Allah. Lam yalid wa lam yulad, shi bai haihu ba ko ba a haife shi ba. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, sannan babu wani wanda ya kama da shi, babu wani wanda ke irin shi. Sai ka zauna kana ta tunani. To yanzu shi Allah da yake ake magana a kansa, Duk wani mai buƙata a duniya nan, iyakan wanda ka sani shi kaɗai yake biya mashi buƙata. Kai wannan wadata shi ta kai wadata. Dan na tabbata ko a gidanku, familin ku, ba kai kaɗai ake bi a ce ka biya wa mutane bukatunsu ba. Duk da kana da kuɗin fa, za ka yi ma wani, za ka yi ma wani, in aka matsa sai ka ce ku je wajen wani shi ma yi ba, ni ma in huta. Ba haka ake ba? Shi kuma yanzu dukkan halittu, to da zarar wani abu ya fara shiga tunaninka na a karkace a bar Allah, sai ga a'a, ai babu dalili. Wanda da yake da wannan siffar a ce duka halitta buƙatar ta tana kaiwa ne zuwa gare shi kuma shi ke biya mata, to ai shi ne cancanta a bauta mishi. Kaga ai kana tunani kenan. Shi sa Allah ta'ala da ya ce tanzilul kitabi min Allahil azizil Hakim. Inna fis samawati wal ard, Allah ya ce a halittar sammai da yayi da halittar ƙasa da yayi, la ayatun, Allah ya ce akwai dalilai da suke nuni akan Allah shine ya cancanta a bauta mishi a sama ko a ƙasa. Lil mu'minina, amma ga masu imani. Saman nan ka kalle ta, iyakan abin da kake kallo, iyakan ganinka ne kawai za ka kalla. In yawo ne ma iyakan yawon kawai za ka yi a ciki ka bar sauran. Kuma dukkan abin da kake yi a cikin sararin sama kake, baka ma shiga sama ta farko ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce samman nan guda bakwai Allah ya halicce su. Tazarar da ke nan duniya ban ƙasa a tafi sama ta farko, ya ce in doki aka kwantar da shi a ƙasa yana tafiya a guje sai ya shekara 500. Shekara 500 doki zai yi yana gudu sannan ya kai inda distance ɗin da ke tsakanin nan ƙasa da sama ta farko. Ya ce idan ya shiga sama ta farkon, kaurinta kafin ya fita farfajiyarta ya shiga sarari, shi ma sai dokin ya yi tafiya shekara 500 sannan zai wuce kaurin sama ta farko. Sai a shiga filin, filin shi ma za a yi wannan tafiyar sannan a je sama ta biyu. Tun ka kalli wannan halittar sai ga to menene a irin ƙarfi na nature zai iya irin wannan halittar? Masu cewa nature take yin komai ko ba akwai su ba? Sai ai nature ce kawai. Da za a mana hadari a nan, sai kun kullu da daman garin yayi zafi. To me yasa ba a yi ruwa mutum da yayi zafi? Eh, mun ce in a gari yayi zafi za a yi hadari, za a yi ruwa. To an yi zafi, an yi hadari ko ba a yi ruwa ba? Ana nuna maka cewa ba wannan ba ne, akwai mai yi. Don haka Allah yana cewa ku yi tunani, ku yi amfani da ƙwaƙwalwarku, ku dinga tunani akan halittar da Allah ya yi na sama da halittar ƙasa. Saman nan da kake kallonta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa bango ne da ita kamar yadda kake ganin gini ke da bango. Idan ka gama fita a filin nan, ba wanda zai iya shiga can sai ya bi ta ƙofa, tana da ƙofar da ake shiga. To wannan ƙofa kuma a kulle take, ba mai shiga sai an mishi izini. Lokacin da za a yi mi'raji da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka fito, mala'ika ya kwankwasa, mai tsaron ƙofa suka ce wane ne? Ya ce Jibrilu. Ai ba kai kaɗai muke hangowa ba. Ya ce eh, ni da Muhammadu ne. Ya ce yana da appointment ne? Ko yanzu ne ka tashi ka ce za ka je ganin Mr. President, abinda za a fara ce maka daga can, kana da appointment ne? Ko ba haka ba? Aka tambaye shi shin an mishi izini ne a zo da shi, akwai appointment na wannan lokacin za a je? Ya ce eh. Sannan aka buɗe suka wuce. Haka aka tafi aka wuce gaba ki ɗaya. Don haka halittar saman nan da kake ganinta, Allah ce ku yi tunani a kanta don ta ƙara sa ku imani da Allah. Haka nan ƙasa. Kun ga da ya kai ƙarshen aya, sai da ƙarshen wannan aya sai Allah ya ce la'aya, akwai abin lura, akwai abin tunani, akwai hujja, amma lil mu'minina, ga masu imani. Kafiri ba zai gane haka ba. Shi kafiri abin da kawai zai zo mashi cikin tunani ƙoƙarin shi na gano haka. Da ƙila wani karantarwa da aka karantar da shi sai ƙara riƙe wannan karantarwa da ƙarfi, ba abin da zai ƙaru da shi dai. Yadda duniyar kafirci suke research akan abin da ya shafi ƙasa da sama, inda suna da imani to da addinin gaba ɗaya ya tattara ya koma can, mu mun zama 'yan kallo ne. Za ka tada mutum ya shekara 30 yana research akan abu ɗaya, bai tsaya ba, yana so ya gano wani abu ne.
Kila Allah ya taimake shi gano, ta iya ya mutu bai gano ba. Kaɗan daga cikin su wasu suna samun rabauta, sai research ɗin ya ji kai su zuwa ga yadda da Allah shine abin bauta, kuma sai su musulunta. A aya ta gaba sai Allah ya ce wa fi khalqikum wa ma yabuthu min dabbatin, a halittar ku da Allah ya yi da irin halittun da Allah ya zuba da yawa na dabba, na halittu da suke rayuwa a ban ƙasa. Domin suna cewa addabatu shine duk abin da yake tafiya a ban ƙasa, kullu ma yadubbu ala al-ardi. Shin tafiyan nan da kafa biyu ne, da kafa huɗu ne, ko jan ciki ne? Abin da ake cewa duk abin da yake tafiya ba da kafa biyu ba, ba da kafa huɗu ba, to kawai sunan shi jan ciki yake. Ko da yana da kafafuwan, to ana kaddara mishi kawai jan ciki yake. To dukkan waɗannan halittu Allah ya ce ku tsaya ku yi nazari a kai. Ayatin su ma ayoyi ne, amma da ƙaumin yuqinun, da mutanen da suke da yaƙini, suke da sakankancewa akan imanin su da suka yi. In muka dawo kan halittunmu, ai ana fara halittar mu ne daga ɗigon maniyyi, akai wani mataki ya koma jini, akai wani mataki ya koma tsoka, akai wani mataki ya koma ƙashi, sannan akai matakin da za a rufe wannan ƙashin da nama, sannan akwai matakin da za a iya fito daga can cikin mahaifiyarsa a kwance ba a zaune ba, akwai matakin da zai iya zama, matakin da zai iya rarrafawa, matakin da zai iya takawa yana tafiya, matakin da zai iya magana. Allah ya fitar da mu daga cikin mahaifanmu a lokacin da ba ma iya magana, ba ma iya gane a menene, sannan ba ma iya tunani. Duk waɗannan a hankali suke zuwa, sai ga wataran kai ne har da gemu, wataran kai ne har da furfura. Allah sarki. Ashe wannan abin ya kamata hankali ya zo. Ina yawan maimaita wannan maganar, duk da magana ce ta fito daga masanin adabin Hausa, ba addini ba ne tare da shi, bakan da mai Shata da yake yi, da yake magana akan abu ya taho kusa da shi bai gane ba, ya ce ya tabbatar yanzu nesa ce ta zo kusa kenan. Wai ma'ana lokacin da idanka ƙarfin shi ya ragu, da kana hango abu daga nesa ka za ka tsinkayo shi, kana yana sha kwana zaka ce ga wani can, yanzu ya shawo kwana, ya ɗaga maka hannu baka gani ba, ya yi dariya baka san ya yi dariya ba, ya matso yana kallon ka amma baka san kai yake kallo ba, sai da ya magana ta ashe ka iso, sai tun ɗazu nake ta maka ɗaga maka hannu bai gani ba, sai yanzu ka gani. To wannan yana nuna maka mene? Nesa ta zo kusa. Ashe idan irin su Shata a ilimin adabi irin nasu na Hausa sun sami irin wannan, ko da ya faɗe shi ne don daɗin waƙa, to ai mu darasi muke ɗauka a ciki. Kai ka sani yanayin yadda Allah ya halicce ka, in ba halittar Allah ba, ba Allah ba wanda isa maka wannan abin a jikinka. Ka kalli yanayin gaɓoɓin motarka, ba tana da gaɓoɓi ba? Ka dinga hawarta, ka shekara 2 baka je an duba gaɓoɓin nan ba, balgum ɗin da ke jiki, kusan jikin mutum ana akwai balgum irin grease ɗin nan, wata majina take gaɓoɓin nan, shi na matsayin kamar grease. Za ka gaɓoɓin motarka ba akwai irin waɗannan ba. Duk lokacin da waɗannan abu suka samu matsala, mota ta samu matsala. To amma kai ba a taɓa zuwa kai an maka sabis ba. Allah sai bar maka kana ta juya kayan ka yadda ga dama, ka lankwasa hannunka, ka lankwasa kafanka, ka lankwasa jikinka, duk sanadiyar wannan balgum ɗin da Allah ya halitta a jikinka. Ko ba wata jaka yake da ita a ce a cikin jakan ake ɗebo shi ba, in ya ƙare ana da filin, babu. Ka kalli gashin da ke jikinka, inda za a ɓaro fatar kanka ba za a ga inda kwando ko jakar da gashin yake ba, ba za a ce daga nan ne ake zaro shi yake fitowa. A'a, Allah ta'ala ne kawai ke tsarar da shi. Allah ce ka kalli jikinka, ko da ba a karantar da kai komai ba, ya waje ba a kanka in ka kalli jikinka, in kai baka iya kallon naka, ka kalli ɗan uwanka, za ka ƙara yadda da Allah. Shi sa Allah ya ce wa fi khalqikum, a halittar ku kanku, Wa ma yabuthu min dabba, da irin halittun da Allah ya zuba da yawa. Wata halitta baka taba ganin ta ba sai ka je wata ƙasar. Wata halitta a ƙasar taku idan lokacin bayyanan ta ya wuce ba a ƙara ganin ƙila sai lokacin ya sake zagayowa. Ina take, yaya ake, duk baka sani ba. Ga suna iri-iri. Zaka yin tunani a halittun da jikinmu da dabbobin da suke ƙasa wanda muke rayuwa tare da su, Allah ya ce alama ce ta gane girman Allah da cancantarsa a wajen bauta, amma li qaumin yuqinuna, ga mutanen da suke da sakankancewa suke da yaƙini. Aya ta gaba sai Allah ya ce waqtilafil layli wan nahari wama anzala Allahu minas sama'i min rizqin fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha wa tasrifir riyahi ayatun liqaumin ya'qilun. Wa ikhtilafil layli, sabawa na dare, wan nahari da naini. Wani lokacin ana cikin yini sai kaga ya wuce ya tafi, sai dare ya zo ya maye gurbin shi. Sai ka ji yanayi ya canza ba irin wanda ake a cikin shi ɗazu ba. Yanayin da ake a ciki a lokacin sanyi, a lokacin yini, sai ka ga in dare yayi ba irin wannan yanayin ba ne. Wani lokacin daren zai zo da tsawo, wani lokacin sai ya zo da gajarta. Yinin sai ya zo da tsawo, wani lokacin sai ya zo da gajarta. A yanzu muna magrib irin ƙarfe 7 saura kwata haka ko saura minti 40 ko 20, daga 6:40 dai makamancin wannan. To za a wani lokacin kuma sai ƙarfe 7 magariba take zuwa, kaga yini ya ƙara tsawo. Wani lokacin kuma tun ƙarfe 6 magariba ta zo, kaga yini ya ragu. To wai wannan cancanza wannan batir ne yake yin sanyi sanya yake makara, ko ɗaukewa wuta ne ya sanya baya aiki da kyau. Kai ka san dai duk ba wannan ba ne. Shi mahalicin waɗannan halittun ne ya tsara su su gudana akan haka. Banda sabawan dare da yini, Allah ya ce wa ma anzalallahu minas sama'i min rizqin, da abin da Allah yake saukarwa na ruwa daga sama. Allah ya kira ruwa arziki saboda kasancewa shi ne asalin arziki. Fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, sai Allah ya raya ƙasa da wannan ruwan bayan ta mutu. Ƙasa ta bushe sai ake mata kinaya kamar ta mutu ne. In ruwa ya sauka sai ta jiƙa, sai ta kumbura, sai ta fitar da tsirran da ke cikinta. To yanzu ta rayu. Wanda yake yin wannan aikin to shine wanda ya cancanta a riƙe shi a matsayin abin bauta. Ɗaya daga cikin abin da jama'a ya kamata su gane akan wannan gaɓar da Allah ya kira ruwan sama a matsayin arziki, shine Allah yana nuna mana arzikinmu yana da alaƙa da ruwan da Allah yake saukarwa daga sama. Za ka ga ƙasashen da suka yadda su riƙe noma a matsayin hanyar dogaro da kai ba su da irin ƙalubale na food security, ba su da wannan, ba su da wannan ƙalubalen, saboda sun yadda su iya samar da abin da za su ci har su samar da abin da wasu ma za su ci. Yanzu mu ba abin kunya ba ne mu a gare mu, a irin faɗin ƙasa da Allah ya mana da yalwar arzikin ƙasa da Allah ya mana iri-iri, a ce wai abin da za mu ci ma sai an kawo mana daga wani wuri. Ba abin kunya ba ne? Ina wancan project ɗin na Operation Feed the Nation da aka yi? Duk masu wannan shekaru sun san me nake nufi da wannan magana. Sai ya koma kawai wani watanda ne da arzikin filin ƙasa na duniya kawai. Wani an ba shi hekta 1000, wani an ba shi hekta 100 kaza, yanzu ya zama mallakar shi. Rabin hekta bai iya ruwawa. Yanzu fariya kawai ke da wuri na shi ne. Don Allah ba haka aka yi ba? Ka bincika duk wani babba da ka sani a ƙasar nan ya mutu ko yana da rai, a wancan lokacin in ya mallaki ƙasar fili, dalilin da yasa aka bashi kenan, ya je a yi noma a ci da ƙasa. Yanzu an mai da wannan wurin ya zama kayan gado ne nashi da 'ya'yan shi.
Saboda an mishi takarda, an mallaka mishi wurin shi. Wallahi abin kunya ne yau a cewar abincin da za mu sai an kawo mana. Ƙarfi da yaji an hana yin noman inda ake noman. Zai kai kamar shekara 6 zuwa 7, akwai wani bawan Allah a nan majalisar, ya ɗan kwana biyu ban bana gane shi. Ana magana akan gaba irin wannan gaban, bayan mata sai yake ce mu shi a yankin su mutumin Taraba ne. Ya ce yanzu shekara 2 kenan, a wannan lokacin ce shekara 2 kenan bana noma. Ya ce ina noma shinkafa ba ta ƙasa da buhu 500. Ya ce ire-ire na ban san adadinmu ba wanda yanzu noman an hana. Da ka kai ma'aikata gona sai a je a harbe maka su. To ya za a yi mutum yana ji yana gani ya san za a iya kashe shi kuma ya je kai dan yana neman kuɗi ya je noman nan. Akwai bawan Allah shi ma anan majalisar yankin Sokoto, ya ce ya yi noman da yake kuma san su can galibi ƙasa su ta fi ɗaukan gero da makamacin wannan. Ya ce an yi noman geron ya isa a girbe shi, an girbe yana ƙasa, kafin a kai a yanka masu dajin sun ce sa ga uban da zai shigo, kalmar da ya faɗa, sa ga uban da zai shigo ya yanki wannan geron. Haka geron nan aka bar shi ya lalace. Kuma a yanda yake gaya mu, geron na inda za a gyara shi ba zai kasa ton 250 ba. Don Allah, ire-iren waɗannan al'amura sai kuma a ce shi kenan noman inda za a yi noman an kashe an hana, inda kuma aka bari ɗin an mai da gonakin sun zama kawai wani kayan kashe maraba ne. Ɗan maraya Allah ya mishi rahama ya ce kayan aro abin banza ne. Kakka yadda wai ka ce abin da za ka buƙata wai sai wannan ka ne zai baka. Wallahi wata ran za ka mutu da gori, wata ran gori za a dinga maka, gori za a yi maka. Za a cikin analysis da ake a ce duk duniya ba inda ta kai America production na masara. To masara suke ci, ka duba gani, ka je ka gani masara suke ci, amma kuma sun fi kowa noma masara a duniya. Ko me ba za ku zo ku noma ta ba? Mun tafi wani program ƙasar Indonesia, nake ce mu wanda muke magana da shi ce mun yi tafiya na awa 8 a cikin train. Na ce mishi ni ban ga wurin da ya kai filin plot 50 by 100 a ido na iya hango mun wannan wurin wai an bar shi haka a banza ba ne, ko dai an riga an yi harvesting ko kuma ana shirin harvesting ko kuma ana shirin plantation. Za ka ga noman gashi nan hankali ba zai ɗauka ba. Suna yi ne don me? Ƙasa ta samu abin da ta iya riƙe kanta. To shi ne fa in an kira ta za ta iya amsawa. Amma kai baka iya riƙe kanka ba, da Allah wani amsawa za ka iya a kira ka? Ce ina 'yan Najeriya, sai ka ji ana sun koyar da kai. Kunya ma mutum yake ce gashi saboda bai iya riƙe kanshi ba. Wanda bai iya riƙe kanshi ba zai iya riƙe wani? Ba sai yiwu ba. Haka ‘yan uwa, wannan faɗakarwa ce ta mu gaba ɗaya. Ba yana magana wai gwamnati bane kaɗai, a'a, imu imu kanmu. Allah ya hore maka ka mallaki fili, ka je ka ba da dama a dinga nomawa. In kai ba za ka noma ba, babu bayan Allah su yanyanka musu, in ma ɗan wani ɗan hasafi za su baka, su dinga baka a noma, ka taimaka kuma ka taimaki ƙasa. Wasu wuraren wallahi akwai inda na gani an yi noman, noman ya kai girma, an kawo gireda an gyara wurin, wai saboda shi bai so a yi mishi noma a gona. Ashe farm manager shi ne can, irin abin da suke na wasu manajoji suna irin wannan lokacin, in sun aminta da masu gidan cewa ba za su iya koran su ba, sai su dan zagaya su dan karɓi wani abu zai su ba da a noma. Sai ya ji labari, sai su aka kiliyar da fili shi, shi fili shi ba na noma ba ne. Zaka sun yi asaran dukiya, sun yi asaran abincin da ƙasa ko kuma al'umma za su samu. Haka Allah ya kira ruwan sama a matsayin arziki saboda abin da yake samarwa. Noman nan ai ya kai matakin da zamani da ci gaba da bincike ya kai a wuri kankani za ka kana noma abu mai yawa. Noman nan akwai noman da ba sai ka je ka zuba na ba, na'urori ne an samar da su. Hatta na ba da misalin nan, A nan Sudan da muka yi karatu, makarantarmu Jami'ar Afirka al-Islamiyyar Afirka al'alamiya, abinda ɗalibai suke ci a makarantar gaba ɗayan ɗalibin da ya karatu inda a hostel ya zauna, abincin da ake dafa ake bashi, to abincin da gonan makarantar take dafawa take nomawa ne. In ka ga ya ci nama wanda ba zai yi a dafa abinci ko babu nama ba su a ƙasashen Larabawa, sai da in abincin kalacin safe ne, amma dai abincin rana ne, abincin dare ne, lalle sai ka samu da nama a ciki. Ai ga limanta shaida ne, ko ba haka ba? Kaji. Don haka wannan abincin da ka gani da naman da ka gani, kiwon gidan gonan makarantar ce, ba su ci gaba ba. Amma wai ba za mu iya tunanin irin wannan ba. Ku tuna fa lokacin da kiwon nan fa muna ji muna gani dole muka haƙura da shi. ‘Yan shanayenka ƙwaya 30 zuwa 50, ka sai fili ka ɗan killace, ka sa ana yi, an je an turo wasu sun zo sun kashe maka mai gadin ko mai kiwon, an kaɗa shanun an tafi ba labarinsu. Sai da aka tabbatar an karne kowa, duk wani mai kuɗi da yake da dabba a hannun wani sai da aka bari aka raba wannan shi da wannan dabba. Sannan aka bi su kansu asalin Fulani da suke da nasu na karan kansu, su ma ba ƙyale su ba. Ɗayan biyu ne, ka yadda da namu system ɗin mu bar maka shanunka, ko kuma ka ƙi yadda mu raba ka da su. In ka ga Bafulatani a daji ya yadda ya zauna a daji, shanun suna nan, to yana cikin system ɗin, ko akwai ɗan shi ko ɗan shi ko ya ba da ‘ya'ya an aura ko makamancin wannan. Amma in ba haka ba za a kwashe shanun. Kuma duk a ƙasan nan a yankin nan ake ta irin wannan. Babu wani abu. Ga arzikin Allah ya kawo, tunaninmu ne ya kasa dawo mai tuna ya za mu yi amfana da kanmu, ya za mu yi amfana da kanmu. Sai dai kullum mun fi son kuɗi masu kauri ne suna shigowa. Bani wata kwangila ta biliyan 10 haka, ɗan je bai wata harƙalla kuke ce mata ko? Harka kai, in je wata harka haka in samu wata miliyan 200 haka. To wai yana ga shi kenan, alhali ga abin da shine asali wanda in an riƙe shi taimakon da ke ciki. Bari in gaya mana wata magana mai daɗi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce idan ka noma abu ko ka dasa wani itace, tsuntsu ya zo ya ci, ya ce Allah zai baka ladan kayi sadaka. Tsuntsu mangwara ne ya zo ya ɗan caka saboda ya fara nuna ya sha, kai kana cewa ya ɓata maka mangwaro, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah zai baka ladan kayi sadaka ne. Haka naka kaddara masara ce ka noma ta, wani ya zo ya balli goyo ɗaya ya je ya gasa ko ya dafa ya ci, Allah zai baka ladan kayi sadaka ne. Ƙwari da za su ci wanda ya faɗo a ƙasa, za a baka ladan sadaka ne. Mutumin da zai zo don marmari ya taɓa, za a baka ladan sadaka ne. To wannan aikin da kake neman kusanci zuwa ga Allah, wai sai a yi ƙarfi da yaji an raba ka da shi, kuma kai ma ƙyamar shi kake yi, ƙyamar shi kake yi. Akwai abokina da muke magana da shi, duka bai wuce wata ɗaya ba, yana ban labari ya yi noman kifi. Ya ce wurin da ya saya wuri ne mai tara ruwa haka, ya ce ya saye shi miliyan 2.5 wurin. Wurin ɗan ƙarami ne, sai ya zuba kifi. Ya ce da aka zo aka tashi harvesting na farko, ya ce kifin miliyan 4 ya ɗiba. Aka sake dawowa aka ɗibi na miliyan 3 da wasu ko 700,000 ko makamancin wannan. Ya ce shi yanzu ya yi lissafi da kuɗin da ya kashe na ɗawainiyar kifin da kuɗin sayan wannan wurin kiwon kifin, ya ce a wannan shekarar farko ya fitar da kuɗin shi har ya fara cin riba. Yanzu wurin yana matsayin riba ne, ko da sai da shi naira 10 zai yi, shi ya ci riba saboda ya fitar da kuɗin shi. To ire-iren waɗannan 'yan ƙanana ƙanana masu noman, inda za su samu goyon baya a tsaya, to za a ga abin da zai faru. Matsalar mu ƙwara ɗaya, lokaci ya riga ya tafi, shine har yanzu ba mu da orientation na riƙe amana, ba mu da wannan.
Daga da yawan mutane suna kallon dukiyar al'umma da suka aminta da su don a zo a nemi aiki, a nemi rufin asiri, a cuɗannin cuɗe ka, sai a daga kallonta wani babi ce ta ganima. Sai ga yana mutum da ya fara sai kuma ya fara canza shiga. Shikenan in ba a yi sa'a ba zuwa wani lokaci sai ga abu ya lalace. To dole ne fa gaskiya mu gaya wa kanmu gaskiya, sai mun dawo mun san canja tunani, mu gaya za a yi mu iya dogaro da kanmu. Daga cikin hanyar dogaro da kanmu na Allah ya ba mu misali ɗaya ana ruwan saman nan arziki ne, mu yadda arziki ne. In ya zo ya tafi yana taruwa a wani wuri, ko da muna ta wuce akwai inda yake taruwa, to har a lokacin ana cin moriyarsa. A yankin da nake akwai inda aka bawa mutanen da ba yaran ƙasar ba, 'yan Amerika ne, daga Amerika, baturiya ce mace. Gwamnan ya sanin ya ba ta fili hekta 1,000, za ta fara gwada noma ne. A yanzu haka ta shekara 7, kuma duk shekara ƙaruwa take yi. Za ta yi noma da damina na masara da waken suya. Idan aka noma kawai ta abin kamar vendors take ɗauka, za a baka kamar hekta ɗaya ko half of hekta ko kwata, sai a ce to ga abin da ake tunanin zai maka wurin taki buhu kaza, iri kilo kaza, maganin feshi lita kaza, sannan sauran aikin ƙarfi kai za ka yi da kanka. Idan an gama ana expecting kowace hekta misali a samu buhu, in masara ne buhu 70, to za ta ɗauki 35 misali, 35 naka ne, amma ba za a baka ba sai dai a baka kuɗin. Yanzu wannan masarar da za ta ɓoye, in ta tashi kwashewa take yi ta tafi da su, waye san ina take kaiwa ne oho ne, amma ba kasuwannin ba ake kaiwa ba. Tumatur haka har processing company suka yi a cikin wurin, duk tumatirin da suka noma za su je su gyara shi, in sun ga yawa ne sai a dan fara ɗora shi ana kai shi kasuwa. To idan har wata daga wata ƙasa za ta gane wannan, ta zo kuma ta yadda ta zauna ta engaging ɗin kanta da wasu mutane ana yi kuma ana samu. Ina gaya maka shekara 7 in ba a samu da tuntuni sun bari. Yan ƙananan ƙananan talakawa manoma da suke da wurin sai a ce ta kai nan gwamnati ta arsa an ƙara mata, kai ƙara matsawa gaba. Haka aka dinga yi. To me zai hana mu a karan kanmu wanda suke da irin wannan ƙarfi su je su kalli irin wannan, su yi bincike ta wace hanya za su shigo don su taimaka wa al'umma. Wannan taimakon al'umma taimakon kai ne, don za a samu kafuwar ƙaruwar arziki kuma ƙasa za ta tsaya da kafafunta. Allah ta'ala ya taimake mu ya samu dace. Ayar ta riga ta yi mana nauyi, sai mu bar Allah ta'ala kai mu gobe sai mu ƙara maimaita ta mu ji ƙarashin bayanan da ke cikinta. Allah subhanahu wa ta'ala ka taimake mu ka samu dace, ka yafe mana laifukan mu, ka sanya rayuwar mu ta zama haske a gare mu duniya da lahira. Bukatocin mu na alkhairi Allah ka san su, Allah ka biya mana su. Allah kullum muna maimaitawa, muna ƙara roƙonka, muna nanatawa, muna magiya zuwa gare ka. Haƙoƙinmu da wasu ka riƙe mana, Allah ka ƙwato mana haƙoƙinmu. Ko da ba sa san biya, Allah ka tilasta su biya mana, su biya mu haƙoƙinmu. Haƙoƙin wasu da ke kanmu, Allah ta'ala ka ba mu ikon biyan su. Ko da zukatanmu ba sa so, Allah ka tirsasa mu biya su tun a duniya kafin a je lahira inda biyan ba zai mana daɗi ba. Allah ka gafarta mana, gafarta iyayenmu da malamanmu, ka shirya mana zuriyarmu, ka amsa ibadunmu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.